Duk kururuwan nan da kuke jin 'yan kudu na yi da wannan cin kashin da 'yan kudu ke wa 'yan arewacin Najeriya a kudu. Da kalmar aboki must go suna faɗin ta ne akan waɗannan, ba wai akan waɗannan. Ne kaɗai za ka ga mutum yana da ₦30,000, ba zai daure ya amfani da wannan ₦30,000 domin ya kasuwanci da ita ba. Sai dai ya gwammace amfani da wannan ₦30,000 ya yi kuɗin transport da ita ya je jihohin kudu. Ya je ya sana'ar dako ko kuma ya sana'ar yankan farce ko kuma ya sana'ar bara. A lokacin su 'yan asalin jihar ba sa makamancin wannan sana'ar. In ka samu daga cikin waɗanda suke yin baran sun je sun samu kuɗaɗen su, Allah a wata za su iya samun 200,000 ko kuma abin da ya kama da haka. Su yi ƙoƙari su tattara kuɗin nan ba domin ganin cewa sun bunƙasa domin samun wata sana'a takamammiya. Za su dinga amfani da waɗannan kuɗaɗen suna facakala da su, suna ci gaba da roƙe-roƙe a cikin jihohin kudu. A cikin arewacin Najeriya idan suka je yankin kudancin Najeriya, zama kamar irin su Dangote ko kuma makamancin haka, su zama suna da sana'a takamammiya mai tsafta. Sana'a take ba kaskantacciyar sana'a ba ce, domin idan za ka yi kaskantacciyar sana'a ya zama dole ka tsaya a jihar ka ko ka tsallake ka bar jihar ka ka je zuwa jihar wasu. Which means kana nufin haka garin ka suke kuma haka suke rayuwa a kai. Kaskanci da wulakancin rayuwa suke in garin ka. Wata ran ka samu mutum ya ma fi ka sutura mai kyau, amma yana roƙon ka wai ka taimaka masa da kuɗi ya ci abinci. Kawai wai ka bashi kuɗi, ba wai yana da wani uzuri ba ne ko kuma wani jarabawa ce ta cika da shi. Zuciya ita ce ta dabaibaye yankin mu na 'yan arewacin Najeriya. Ya zama dole mu sani cewa fa dole mu darajarta kanmu kamin a darajanta mu.